Ƙasar Nijar ta rufe iyakokin bodarta da suke da Sudan. Za ku ji cewa a ƙasar Sudan an yi juyin mulki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Da yau kuka zo wannan channel mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Bazoum ta rufe iyakokin bodarta da suke tare da Sudan. Ƙasar Nijar ɗin dai ta ɗauki wannan mataki ne biyo bayan wata hatsaniya da ta tashi a ƙasar Sudan, wacce ta kai da hadda hamɓarar da gwamnatin mai ci. An samu labarin wannan abu ne wanda har an samu an lakaɗa wa 'yansu jami'an BBC duka. Jaridar RT News ta rawaito cewa tun jiya ake ƙone-ƙone a babban filin jirgin ƙasar wato Khartoum, inda wannan ta sa aka ga jerin gwanon sojoji suna yawo a ƙasar ta Sudan. Janaral Muhammad Hamdan Dagalo shine sabon shugaban ƙasar Sudan wanda a yanzu haka ya karɓi ragamar mulki biyo bayan wata hatsaniya da ƙone-ƙone da ta tashi tun daga filin jirgin sama na babban birnin ƙasar Sudan wato Khartoum. Wannan ce ta sa ƙasar Nijar ta ɗauki matakin rufe bodarta sakamakon bata san me zai je ya dawo ba. Saboda an samu matsaloli a ƙasashe maƙota da dama wanda har yanzu suna cutar da ƙasar Nijar ɗin. Biyo bayan in ka ɗauki ƙasashe kamar su Libya da Algeria suna kwararowa wannan ƙasa ta Nijar suna yin sace-sace game da aikin ta'addanci. Wannan ce ta sa tun kafin abu ya lalace shugaba Muhammadu Bazoum na ƙasar Nijar ya ɗauki matakin rufe iyakokin boda wanda suka haɗa da Sudan, gudun ba a san me zai je ya biyo ba. Ƙasar Nijar dai na fuskantar rikici na maƙota wanda ya kai ga suna shigowa masu abin da suka ga dama a ƙasar Nijar. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata ne aka samu wani mummunan hari da aka yi a iyakar Algeria da Libya a jihar Agadez, inda ta kai da har an hallaka sojojin Nijar ɗin guda biyar, wanda aka harbi wasu a ƙirji wasu a goshi, wanda suka ce take ga garinsu nan. Gudun haka da kare 'yan ƙasa, wannan ce ta sa shugaba Muhammadu Bazoum na ƙasar Nijar ya ɗauki matakin rufe wannan boda, gudun kar abin da ya faru a Libya ya kwararo kuma ta Sudan, a zo a ritsa su faɗan da basu ji ba basu gani ba. A yanzu haka dai ƙasar Sudan ɗin ana cike da ruɗu da ruɗani game da hamɓarar da gwamnati da aka yi da sojoji suka yi, wanda an hangi jerin gwanon sojoji sama da guda 1000 sun fito suna kewaya a babban birnin ƙasar wato Khartoum. Janaral Muhammad Hamdan Dagalo wanda shine ya hamɓarar da gwamnatin Sudan ɗin mai ci, a yanzu haka shine nan ya ja ragamar mulkin Sudan, duk da har yanzu bai fito ya ce komai ba a kan lamarin. An samu faɗace-faɗace da ruɗani wanda suka tashi a babban filin jirgin saman Khartoum, wanda har ta kai da an lakaɗawa wani jami'in BBC duka wanda har sai da ID card ɗinsa ya faɗi daga wuyansa. Gudun wannan rigingimu ne ƙasashe daban-daban suke kira ga su je su kwashe 'yan ƙasarsu, musamman maƙota wanda suka je cira na ƙasar, gudun kar a je a afka wanda ba bai ji ba bai gani ba. Kar ku manta idan kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Ku kasance tare da mu a koda yaushe.